أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد.
الرابع في أحكام الخلل. Abu na huɗu da muhakkik zai magana kai shine hukunce-hukuncen khalal, wasu 'yan tangardodi ko matsalolin da za a iya samu dangane da alƙibla. Kar a manta mana magana ne akan me? Akan alƙibla. Wahiya masail, akwai matsaloli a cikin wannan. Al'ula, matsala ta farko, al'a'ama, makahu wanda baya gani, yarji'u ila gairihi, zai koma zuwa ga mai waninsa wanda yake ba makaho ba kenan, gairul a'ama, liqusurihi anil ijtihad, saboda gazawar shi wurin ijtihadi. Ba mun ce baka san alƙila ba, kai ijtihadin ka, kai gano duk wani ƙoƙari da zaka yi ta ni za gano alƙibla, kai aiki da zato abin da ka samu. To shi makaho ta ya zai, tunda yana da kusuri, ba zai iya wani ijtihadi na gano alƙibla ba, sai aka ce me? Ya koma zuwa ga me? Zuwa ga wanda yake mai ido, wanda shi yana da ahaliya, qadiran alal ijtihad. Fa in awwala ala ra'ayi, to idan ya dogara, ya ita ma da ala ra'ayi, makaho ya dogara akan ra'ayin waninsa, ma'a wujudil mubsir, afwan, ra'ayin shi makahon, bayan ce dogara da wani ba, sai ya dogara da ra'ayin kansa, ma'a wujudil mubsir, tare da akwai kuma mai gani, ga mai ido, tun da maka ce wani makahuwa muke nufi? Mai gani. To akwai mubsir, akwai wanda yake shi yana iya gani, sai makaho ya je ya dogara da me? Da ra'ayinsa, ba fa ra'ayin mubsir ba, ra'ayin shi makaho Yake aiki da taklifinsa na ya koma zuwa ga mai gani, sai kurin yi amfani da ra'ayinsa, kurin ina ganin a ra'ayina nan ne kawai, sai kalli nan ya je wannan aikin da ya ji ra'ayin shi.
Na'am, shi kanshi ba.
Kuma akwai me? Akwai mubsir wanda taklifinsa a wani lokacin shine ya dogara da me?
Mai gani.
Da wannan mai gani din. Li amaratin wajadaha, amma dogaro nashi da ra'ayin nashi saboda wata dalili, wata alama da ya dogara da ita. Ba irin su zaton su Abu Hanifa ba ne ba, ba irin hasashen su ba ne ba. La, akwai wata alama da ya saba, wato kila yana shi'urin duk sanda ya zo waje yana iya gane cewa nan alƙibla ne, sai ya dogara da irin waɗannan alamomin na hissi. Akwai wata baiwa da Allah yake makaho, baya gani da amma yana iya gane wasu abubuwa. Misali, baya gani amma da wani ya magana cewa ne zai kama suna, wato yana gane mutane daga me? Daga murya. Akwai, ban sani ba ko akwai makafin da su kuɗa suke fita yau su je su dawo, sun san lungu da lungu, ba ko nake gaya musu ba.
Akwai wanda ke zuwa Lagos daga Najeriya.
Makaho?
Yi wallahi.
Da Katsina ya je Lagos ya dawo.
Yi. Ya taɓa dawowa ma garinsu, ya iske irin an zuba ƙasa kan da yake ƙauye ne, kan titin da zai kai shi gida. Kawai sai ya ratsa cikin gonaki.
Ya bata.
A ba ɓace ai ba.
A ganewa yayi.
Eh, gane duk inda ya ɗan dogara 'yan sandai sai ya ji tudu irin ana aiki, kawai sai ya ratse.
Ya gane cewa ba normal hanyar sa bace.
Sai ya hudo ma garin ta gabas, maimakon kamar misali a ce zai hudo ma garin ta arewa, sai ya zagaya haka, ya zagaya, ya shiga cikin gonaki, ya shiga cikin gonaki, sai dai daidai garin sai ya yi haka, ya shigo cikin garin.
Su kaga makaho suna da wannan hissi din da ba ake musu. To in yana da wata alama da yake dogara da ita ya gane alƙibla, sai ya dogara da ra'ayin shi tare da wujudul mubsir, yake koma zuwa gare shi, muhakkika ce sahha, sallar shi ta me? Ta inganta, saboda yana da wani madogara.
Na'am.
Wa illa, amma idan babu fa, ba wata alama, kawai ra'ayin ne tsura, ra'ayin bai samu mafaka ba.
Ba madogara.
Fa alaihil i'ada, ke zuwa wajibi ne akan shi ya sake sallah. Wannan mai sai ya ce li'amaratin wajada, ya ce fa masalan, ya ce misali, awwala ala qabrin ma'sum wa salla bittijahi, sai dogara da aka kai shi kurin, sai aka ce yanzu kana kallon kabarin imami ma'sumi ne. Ya san ko kabarin imami ma'sumi ne ke kallo, Alƙibla. Wato duk sanda aka ce mashi yanzu ga ka a gaban, misali yanzu wanda makawan da an saba kai shi ziyara wurin Imam Hussein, sai aka ce mishi yanzu ga kana daidai ra'as, to kurin ya san haka zai juya me ya kalli alƙibla, saboda yana da me ya san kabarin ga tunda kana ra'as, to kurin zai zamanto kallon alƙibla yake ne. Ya dogara da wannan alamar ita sa kurin ga mutane nan a harin sai ki tambayar ko a shi dala ina alƙibla, kawai sai ya dogara da wannan alamar sai ya me sai aiki da ra'ayin shi. Wannan ala babil misal ne, kila iya samun wani alama.
Na to game da kadiya ta yanka fa, shi makawon da Ta nufi na tare da yiwuwar akwai masu ido, amma bai tambaye su ba, kawai sai ya yi kiyasi ya ce wani guri shine alƙibla, sai ya yanka dabba, to kuma sai zanto ba nan ba ne dabba.
Yankan me? An samu mushkila wannan.
Mushi kenan.
A ba zan ce mushe ba, zai yana buƙatar fatawa. Kila muka zo babin yanka za mu ji kila akwai irin wannan hukunci nan, amma yanzu a babin sallah muke zance. In yi sallah a wannan fa masalan awwala ala qabr al-ma'sum salla bi tijahihi, summa tabayyana lahu anna al-qabr li ghayri al-ma'sum. Sai ta bayyana kai ashe kabarin nan ba da ga ba kabarin ma'sumi ba ne ba wanda kai kake ka ka san alqibla dogaranka da shi. Aw zannahu amaratin, aw zannahu mihrabin lisalat, ko ya ɗauka mihrab ne, wato kamar makawa sai aka kai shi ina inda liman yake dan wannan wajen mihrabin, sai aka je aka ajiye shi, ko kuma yana gane cewa in ya zo yana ganewa, sai ya ɗauka ya zo wajen, tunda ya zo wajen kurin kaga ya gane kenan yanzu me alƙibla yake, ya ɗauka a mihrabin liman yake, kawai sai amfani da wannan. Sai ta bayyana kuma aka sai haka, fa ta bayyana kaunuhu naqshin suratul li husainiyatin, sai ta bayyana a shi kurin zane ni kila ka san shi tabawa zai ya gane eh wannan wajen mihrab ne. Sai ta bayyana ashe ba mihrab din ba ne ba, wani ne ya zane kamar husainiyar, tunda ka san nakashi ne abin da aka huhuda shi, huda sura ta huda ba na zane wannan ba, shi ake cewa nakashi, kamar a bango a huhuda abu ya ba da shakalin wani abu, shi suke cewa me nakashi. To da ya shafa sai ya ji wannan nakashi din da surar husainiya, sai ya ɗauka me mihrabi ne da ya sani, kawai sai sallar shi. Sai ta bayyana ba mihrabin sallar liman ba ne ba, nakashi ne aka yi da sura husainiya. Wani hawi zalika da makamantansu. Wa illa ma'ana ya ani wa iza lam yakun ta'wilil a'ma ala amaratin wajadaha, in ya zamanto dogarin shi makaho ba da wata alama ce wacce yake da ita ba, bal salla itibadan kawai yayi ne gaba gadi, wata bayyana kaunuhu ila ghairil qibla, sai ta bayyana mishi cewa ba alqibla ba ne, lam tasihu salatuhu, sallar shi bata inganta ba. Mas'ala ta biyu, as-saniya, idza salla ila jihatin, idan yi sallah ya kalli wata jiha, imma li galibati zan, saboda rinjayen zato da yake da shi, zaton shi ya rinjaye akan wannan jihar ita ce me, ita ce alkibla, aw li diqil waqti, ko saboda kuntatan lokaci, wanda muka ce lokaci kunta ya iktarin kowace jiha ya sallah, sai wannan ko zaton shi ne ijtihadin shi kai shi ga zaton shi ya rinjaye shi zuwa wannan jihar, ko kuma diqul waqti ne sa shi me ya iktiyarin wannan jiha din. Summa tabayyana khata'ahu, sai ta bayyana kuma kuskure, jihar da ya kalla ba ita bace me alƙibla ba. Muhaqqiq ya ce fa in kana munharifan yasiran, in karkacewa tashi kaɗan ne, wato ga alƙibla sai dan karkace mata kaɗan, fassalatu madiya, to salata shi ta wuce, sallar shi ta yi madiya, yani sahihatu.
Ka gane sahiha ake nufi. Ni zan bayanin nake.
Eh, sallar ta sha ta wuce, ba sai ya sake ta. Wa illa in ko ba karkacewa ba yasira bace ba, a ada fil waqt, zai sake mai sallah a cikin lokaci, wato lokacin sallah bai fita ba zai sake sallah. Wakila wasu malaman suka ce in bana annahu istadbarha, in ya bayyana mishi cewa ai juya mata ma baya yi, ga alƙibla ya juya mata baya, wato jihar da ya kalla jiha ce take juya mai alƙiblan baya.
Na riga kenan. An na riga kenan.
Eh, sun yi hanyar da kaga yanzu an ce ma in ya wuce, in ya zama ba yasiran ba, Ya idi fil waqt, to ina kuma ga ya juya mata baya completely. An gane? Shine masu malaman suka ce in bana annahu istadbarha a'ada wa in kharaja al waqt. Anan ba kurin ba sai a cikin lokaci, ko lokacin ya fita, in ta bayyana mishi cewa inhirafin da yawa alƙibla ta kai shi har ya juya mata baya, mustadbiran lil qibla, to ko wajen lokaci ne zai sake. Amma in inhirafi ne wanda yake bai kai ga istidbari ba, to shine aka ce kurin a cikin lokaci.
Amma idan ya sake ta a wajen lokaci zai zama to yana da zunubi kenan.
Kamar yadda na zunubi.
Yani wanda ya sallah a lokacin da ya wuce ba yana da zunubi ba.
Ya danganta da me yasa ya barta. Idan barin ganganci ne shine yake asa, yayi sabo. Barin sallah da gangan ka yi ta wajen lokaci shine, amma a azar ne. Wasu uzurruka ne, kamar wannan kaga uzurin shi ya me ya dogara ne da ɗaya daga cikin amaratin da shari'a ta ce zai iya dogara da su. Sai ta bayyana ashe kuskure ne. Yanzu kaga sakacin shi na yin ta qada'i ba me ba laifinsa ba ne ba. Mai sama ce annahu istadbaraha ai kana zahruhu ila alqibla, nafsu da istibari, wato bayan sai na kallon alqibla din. Wal awwalu azhar, amma na farko shine azhar. Wani ne na farko?
Shine idan ya ɗan karkace kaɗan ko?
Kamar ya karkace kaɗan.
In ya karkace kaɗan ai sallar ta yi.
Mun harfan yasiru fi salatu.
Wai sahiha.
In karkace mata kaɗan yayi sallar shi ta yi, amma in dai juya mata yayi to.
Ai dama wannan babu mai da shi, wannan babu iskal akan sa. Dama ya ce in yasiran ne salatuhu madiya, salatu sallar shi tayi.
Aula.
Eh, ina aka samu wal awwal azhar? Wala baka.
To ai matsalolin guda biyu ne.
Wanne da wanne?
Da ya juya mata ya ɗan karkace kaɗan. Sai aka ce idan cikin lokaci ne ya sake.
A ina aka ce in ya juya mata kaɗan? A ina? Ba dai a karatu mu ba. An ce in ya juya mata kaɗan
Fa in kana munharifan yasiran.
Yau
sallar shi ta yi.
Eh, fa salatu madiya.
Wa salatu madiya.
Ko ba kuma karanta ba?
Eh, sahiha.
Eh, fa in kana munharifan yasiran fassalatu madiya.
Yau wato ita ce nake so in ce sahiha.
Fassalatu sahiha. Mhm. Ɗaya kenan?
Eh. Na bin shine idan kuma ya juya mata baya baki ɗaya.
To na biyu. La. An ɗora maka aure yanzu sai a hankali. Malam Ibrahim.
Akaram kallah.
Ya.
Ai dama shi ne kamar ni ne faɗa ai matsalolin guda biyu ne ai.
Na yawan
La. La la.
Idan ya ɗan juya wata baya kaɗan
Ya kamata.
Na duba.
To in koma.
Bari mu ƙara.
Fa in kana munharifan, na farko mai ce idza salla ila jihatin imma li galibati zan aw li diqil waqti summa tabayyana khata'ahu.
Waƙa.
Ita ce matsala ai. Ya kalli wata jiha, wani ɓangare, saboda dogaran shi da zaton shi ko saboda kuncin lokaci da muka ce yana da zaɓi, sai ta bayyana ashe kuskure ne.
Eh.
Na'am.
To ya zai ga hukunci za a fara bayarwa. Fa in kana munharifan yasiran, idan karkacewar kaɗan ce, fassalatu madiya, sallar shi sahiha.
Madiya.
Wa illa qaulul awwal.
Idan ba ɗan kaɗan ba ne.
Wa illa, idan ba kaɗan ba ne ba fa, a ada fil waqti, ya maimaita sallar amma a cikin lokaci.
Waƙa.
Wakila qaulul Thani, ko in bana annahu istadbaraha, in ta bayyana mishi cewa ya juya mata baya ne, a ada wa in kharajal waqt, ya maimaita sallar koda lokacin sallar ya fita. Sai ce amma wal awwalu azhar, magana farko ita ce tafi mai ƙarfi.
Wa illa a'ada fil waqt.
I'adatu salati
Ya arshi salat fi waqti, idan ka salat ne ba sai ya maimaita sallah ba, saboda ai taksirin ba daga gare shi ba ne ba. Wannan magana tafi ƙarfi cewa inda sauran lokacin sallar zai sake, amma lokacin ya wuce shikenan sallah ta sha. Fa amma in ta bayyana al-khalal, amma in kuskure ya bayyana, wa huwa fi salati, kuma yana cikin sallah ya gane cewa ba ya kalli jihar ba, bai kare sallan ba, yana cikin sallar sai ta bayyana mishi ya gano kuskuren cewa ya yanzu fa ba alƙibla yake ba.
Fa innahu yasta'nifu ala kulli hal. To nan ma ya ce zai sake me? Sallah.
Yanke ta zai ko zai ɗan juya shi?
Juya.
La, yanke ta zaka yi, ba juya zaka yi. Istinaf, i'adatu salat. I'adatu salat. Yanzu ba zai jira tunda ai mun ci ma wasu sun ce ko lokacin ma ya fita sai ya kame. Sai ka sake. To ban kuma kana cikin lokacin, kana cikin sallah, kana cikin lokacin sallah ma kenan.
Ya sake. Sallah.
Ko ka kare aka ce in a cikin lokaci ne saka me shine azhar ka sake sallah.
Ka sake.
Ina kuma kana cikin sallah kenan lokacin sallah ma baki.
To kamar akar makalla nan wani bi mutum zai iya zuwa wani gari ko wata unguwa misali bai san alƙiblarsa ta kamaimai ba. Yana cikin kallon sai wani ya zo ya ce mai kaɗan karkata dama misali ko hagu. Shi nan ya abun.
Eh, wannan kaga tun farko bai aiki da takalifi ba. Tun farko dama kai bako a gari takalifin ka me bai kamata ka tara sallah ba.
A tambaya.
Da me ka dogara kake kallon nan wajen tun da kai bako ne? Ya kamata ka bi wannan maratib din. Sai in ba wanda zaka tambaya, babu wasu amarat. Amma ka je garin mutane kana so kai sallah kuma ka sa alƙibla ba, ashal shay. Ai akwai masallata. Ka tambaya ko ka nemi ina masallaci yake.
Kenan.
Dan me zaka yi wannan dai a cikin wayannan hukuncin wani suna kan mutsar ne. Wani sabon shi a irin wani yanayi kila babu halin tambayan ko shi kaɗai ne ma makamantan ire-iren su.
Eh.
Amma ba ko a gari fasalu ahla zikir in kuntum la ta'lamun.
Na'am, to amma ya batun canza sallah ɗin, ma'ana kana sallar sai zanto alƙibla kake kallo ɗin ba na ba ne alƙibla kuma a daidai lokaci. To in zaka canza alƙibla ɗin zaka yanke sallah ne kai tsaye?
Eh, za ka sallama ne. Sallah ta lalace inda aka ce a iyalarta ko in baka yi biyu ba ihtiya ne ko ta lalace ka cika ta sannan ka sake sallah. Saboda akwai karhancin yanki ɓatacciyar sallah ba tare da ta cika biyu ba.
Na'am.
Kana raka'a farko ko kana raka'a ta uku.
Eh.
In raka'a farko take to cika ta biyu ta zama suna iya
Sai zanto ni ma naka.
sai kai sallama ne tare da ɓatacciya ce fa amma ka cika ta zama biyu.
Na'am.
Ko kuma kaya biyun haka shiga ta uku sannan ta ɓaci to yi ƙoƙari ka cika ta huɗun.
To dama an ce wai.
Amma yanke ta makruhi ne ba haramun ba ne, makruhi ne.
Na'am.
Fa innahu yasta'nifu ala kulli hal. Mai sai da ya ce sawa'un alima bizalika fil waqti am kharij al waqt nafs shay ala kulli hal. A cikin lokacin da yake sallar ne sani ko ka a lokacin sallar ma ya fita nafs shay. Illa an yakuna munharifan yasiran hukumus sabiq. Sai dai in karkacewar da ta bayyana mishi dama kaɗan ne wanda mun ci dama sallar shi ta me
Ta yi.
Ta yi.
ta yi. Fa innahu yastaqim. Yanzu kurin abin da ke gaban shi shine me sai ya daidaita ya kuma normal inda kibla take wala i'ada babu sake sallah akan shi.
Daidai.
Amma kamar yanzu wannan lokacin ai duk ba wannan shan wahala kusa daga ga abin da na cikin waya ma wanda zai gwada maka.
A yanzu wannan kurin dan dai karatu ne amma ba mu buƙatar shi wani ba masail ibtila'iyya ba ne ba yanzu gane alƙibla.
Eh. Wannan a can da ne.
Ina jin ko a waya ma suna da application da yawa da ake gane alƙibla.
Lokacin lokacin da muka je Bagadaza a nan abun nan dai askari wajen da ya shiga gaiban nan, ai ka san da ɗan lungu ne, eh, wannan sirdab ɗin.
Sirdab ɗin nan? Eh.
To na shiga ina sallah a wani wajen, to sai wasu suka zo. Ina cikin sallah suke ce mun nan ba alƙibla ba ne. To ni kuma na using da wannan arrow ɗin da aka sa ɗin nan.
Ok, wanda suke ɗan sa gaban ku.
Eh, na alƙiblan da shi na yi amfani na yi sallah ta. So shi kuma ma'aikacin wajen yana tsaye. Su zo suna cewa mun dole sai na sanke sai na yanke sallah, ni kuma na ƙi na yanke.
To su ya gaya musu ba namiji alƙibla?
Sannan na idar da sallah sai na ce musu saboda me suke so in yi sallah, suke ce mun a'a, wai sai na ɗan na karkata saboda a waje haka ake kallo, ya za a yi a nan na kalli haka. Sai na ce to ai wannan alama ne.
Eh, ga alama nan kana da
Sai mutumin ya zo ce musu ai su ne ba su fahimta ba, idan ka shigo ɗakin ya ɗan karkace haka.
ya ɗan karkace gaskiya
Eh.
Ya ce shi ne suka
ne.
Kai daidai ke.
yawa ne suka ƙyale ni.
A irin mutane ne
Kai ma kana da amara.
Jayyid.
To ni kuma akwai ranar da a harami zan yi sallah ta nafila.
Son.
To kamar daidai haramin Imam Hussein. To na dai kan alƙibla amma na juya wa yan haramin baya. To shi ne wani zo mai aiki ko sai ya mun magana wai ai bana baya na kala.
Eh, makruh ne ba a juya mishi ya zama to bayan ka mubashiratan ba ba shamaki tsakaninka da kabarin masu makruhi ne malamai sun hana.
Eh, to ba shi tana. Eh. Amma kuma gabas na kalla nan.
Ko gabas ɗin ka kalla bi ma'ana ka kalla gabas amma ka juya kabarin baya in dai babu shamaki tsakaninka baya halatta.
Baya. Sai dai ɗan ƙara can gefe.
Eh, sai dai dan shiga lungu bai zama to ba mubashiratan ba.
Shi.
Shi sanya suka ba da fili wurin hanyar nan ba a tsayawa.
Eh, ba a tsaya.
Sai nan ɓangaren ko nan ɓangaren.
Eh, ba inda za a yi. In za a yi to za a ga in za a yi cike wannan inda ake shiga za ga an rufe wannan ƙofar.
Sai a rufe.
Saboda zamanto shamaki da haram da kabar.
To amma Kuma ina raka'a ta ɗaya ne, ai ya kamata.
Ana me?
Ina raka'a ta ɗaya ne kuma har na miƙe zan yi ta biyu. To ai kamar a lokacin.
Shikenan, sai ka cika ta kai ta zama nafila, in Allah ya gana ma ya karɓa kuma inda ya kamata kai. Me matsala a ciki? Kai kyashi kake ka sake?
A nufi da wani da zo ya ɓata masa da ai kamar zuwa ya kawo masa.
Ya bata sun dama sallar ka ta ɓaci, aika ba ta ga sallah ai ba shi bata maka ba. الثالثة, mas'ala ta uku, iza ijtahada li salatin, idan mutum ya ijtihadi yayi sallah, ya ijtihadi ya nemi alqibla, ijtihadi da muka ce yayi sallar sa, summa dakhala waqtun ukra, sai lokacin wata sallar ya zo, ya ijtihadin shi sallar magariba da insha masala, ana nan kuma me sai magariba da insha lokacin ta zo. Fa in tajaddada indahu shak, idan wannan shakkar da ta sa shi yayi ijtihadi ya gane alqibla, har yanzu wannan shakkar tana, wato bai sami yaqinin alqibla din ba, tunda ai rashin yaqini ne, shakku ne ke sa kai me kai ijtihadi baka san alqibla ba, ba wanda zaka tambaya, ba wanda zaka ce to akwai wani ƙoƙari zaka gane inda alqibla take kai.
Mutum ya yi ijtihadi ka zaɓa.
To sai wannan ijtihadi a wannan mahallin yayi sallar, da ya kare sallar, sallah ta gaba ta zo, sai shari'a ta ce to yanzu wannan shakkar ta ka yanzu tana nan ko yanzu ka samu canjin dalili? Kila bayan da ka kare wani sallar wani ya zo ya ce maka kai a ce nan fa ba nan ba ne ba nan ne, kaga yanzu ba da maka kuma ka aiki da wannan ijtihadin ka na farko a sallar ka ta biyu.
A koma.
Fa in tajaddada indahu shak, idan shakkan nan tashi ta ƙara sabunta ta jaddada, ista'anafa al-ijtihad, to zai i'adatul ijtihad, yanzu ba zai dogara da wancan ijtihadin na farko ba, yanzu zai ƙara wani ijtihadin sabo. Idan ijtihadin ya ƙara bashi the same result da na ɗazu, sai ya ƙara kallo.
Sai
Wa illa, in bai samu wannan ba fa, bana alal awwal, sai gini akan ijtihadin sa na farko.
ya koma.
A sallar shi ta farko ijtihadin shi ina tabbatar mishi zaton ne alƙibla, sai ya ƙara kallon.
Amma wani a karon kalla, kamar idan lokacin da mutum zai tsalle, kamar wani bi akwai wani matsala da mutum yake samu a kwalwa sai ya ɗimuwa, kuma kamar ba wanda zai tambaya. Misali a ce cikin daji ya san gabas lafiya lau, kawai sai yana shiga wani wuri kawai sai abin ya canza mai, sai kuma ya ijtihadin ya kalli, misali ya zaɓi duk inda zai kalla ɗin ya kalla. Again idan sallar ta biyu ta zo, in dai lalure bata gushe ba, nan zai ƙara.
Yawwa, yau shine aka ce yanzu zai ƙara wani ijtihadin shi zai sanki ko ba zai sake ba. Tun azuma ai da ijtihadi ya ba da yaƙini ba, kuma har yanzu wannan shakkar tana nan.
Eh.
To in sallah ta gaba zai sake shi ma ba kurin shi nan na kalla ɗazu yanzu ma nan zan kalla ba, sai ya sake wani ƙoƙarin gano alƙibla. In ya ƙara tabbatar mishi nan shikenan, in bai tabbatar masa ba kuma sai me, sai ijtihadin sa, sai dogara akan ijtihadin sa na na farko.
Na'am. Bana alal.
Al-muqaddamatu rabi'a fi libasil musalli wa fihi masail. Mun gama alƙibla, yanzu sai kuma muqaddama ta huɗu ce me tufafin mai sallah.
Tufafin musulmi.
Wal awwal al ula, matsala ta farko, la yajuzu salat fi jildil mita, baya halatta mutum ya sallah da fatan mushi, walau kana mimma yu'kal lahmu, ko da kuwa mushen na dabbar da ake ci ne. Akuya ba ana cin akuya ba, sai ta mutu ta zama me, ta zama mushi, yanzu fatar ta ba za a yi me, ba za a yi sallah da ita ba. Sawa'un dubiga aw lam yudbak, fatar mushe an je mai ta ko ba a je mai ta ba, duka hukuncin ta ɗaya in dai ta mushe ce. Sannan mushen nan ko na dabbar da ya halatta a ci ne. Shine sam eh shine samata sai ce mimma yuqal lahamuhu, ya ce ka jillil khuruf karuful mait, kamar fatan rago, amma rago mushe, ragon da ya mutu, al kharuful mayit, ragon da ya mutu, kaga ya zama mai, ya zama mushe, fatarsa yanzu ba za a yi mi ba, ba za a yi sallah da ita ba, sawa'un an je mai ta ko ba a je mai ta ba.
Inda ba a yanka ba. Mushe. Ba.
Amma misali kamar yanzu da zamani ya zo, masallaci ana sa kafet masu kyau a gurare dama. To amma kamar mu a can gida na ga sun ga masallaci ya kai masallaci an sa kafet da komai da komai, amma kuma inda liman zai tsaya ya sallah sai ga an sa fatar kamar rago. To yin sallah a fatar rago ɗin wani
Eh, fatar yaran yaran sai an koma fatar mece ce, in halatta ce ba matsala.
Mushe aka ce, ba wanda aka yanka ba.
A nufi na halatta ɗin. To nufi na akwai wani falala ne na yin sallah a kai?
Eh, babu laifi. La, urfi ne kawai, al'ada ne.
To.
Al'ada ne kuma kila wasu na sha'awar hakan.
Buzu ba.
Saba.
Eh.
Sabozin su babu laifi.
Boka yana amfani da buzu.
Bai da alaƙa, amma dai dole zaman to ba na mushe ba.
Amma idan wanda aka yanka ne shi lafiya lau.
Lafiya normal.
Sai ake amfani.
Har na wanda ba, me ake cewa, har wanda ba a ci in an yanka. Wa ma la yu'kal lahamuhu, dabbar da ba a cin namanta, wa huwa tahirun fi hayatihi, wacce a rayuwarta san tana raye mai tsarki ce, kamar mage. Mage ba a cin namanta, amma
Ka ana ci.
A shari'a muke da cewa a Najeriya ba.
Ya je fata sabuwa.
Kura ba a ci, zaki, damusa, irin wayannan dabbobin wanda shari'a ta hana cin namansu, amma kuma su ba najasa ba ne ba. Shine a rayuwarsu suna raye suna da me? Suna da tsarki. Mimma ya kawo alaihi zakat, waɗanda za a iya yanka su, shari'a ce za a iya yanka su, ana so amfani da su. Shine sai ya ce ka jildil asud usud, kaman fatar zakuna, wal fuhud, da damusu, jam'i ne na fahad, fuhud, usud jam'i ne na asad, wani hauyi ma da makamantansu. Wayannan dabbobin da suke da fiƙa, suke da faratan farauta. An gane me fiƙa, Ahmad?
Fika irin wannan haƙorin da yake fitowa a gaban bakin dabbobi.
A ina ke fitowa?
Da turanci ana ce musu canine.
Haƙorin gaba.
Haƙorin gaba kawai suna fiƙa?
A'a, su fika ɗin su sun fi kowane haƙori girma, su sun fi
Eh, ka san fiƙa. Sun fi guda huɗu ne, biyu sama, biyu ƙasa, sun fi shauran tsawo.
Tsawo.
Su ake cewa to duk dabba take da wannan, sannan take da farcen farauta.
Ko?
Ya yake shi kuma ba ya taɓa gani?
Wace?
Eh, farcen su.
Mage ma in za ta hau bango da shi take sanya tana hau.
Ina da ku taɓa kula ba, farcen su nau'i biyu yake da shi. Akwai wanda yake zahiri, ba shi shari'a take kallo ba.
Eh, na gane.
Shi wannan ba sa fito shi sanda za su yi farauta.
Karas.
Eh, inda iftras yake bayyana, lokacin da suke so su yi farauci abu, lokacin suke fito su ga shi ya fito zako zako tsakanin abin nan ɗinsu.
Na taɓa ganin shi tsakanin
Amma ba na ba sa farce ba, suka riƙe haka, zaka iya ganin farcen a waje.
Mage ma tana da shi.
Mage ma tana da shi. Shi suke da shi suke farautan dabba.
Tsakanin yatsa da yatsa yake.
Eh.
Sai
To duk dabbar shine ma'aunin dabbar da ba a ci. Duk dabbar take da fiƙa kuma take da wannan yan yatsun na farauta, ba normal yan yatsu na halitta ba, na farauta Allah yake musu shi musamman su irin wannan dabbobi din. Sannan wayannan guda hudun sun fi su kuma ba sa amfani da su sai lokacin mai farauta. Lokacin da za su ci wani abu ba farauta shi za su yi ba, da wayancan suke amfani. Amma lokacin za su farauci dabba, wayannan hudun kurin su suke aiki. Wani sai ya kan ba su da amfani.
Kuma abin da zai ba mutum mamaki, idan za su ɗauki 'ya'yansu da baki suke sa su ɗauki 'ya'yan, amma ba su ji mai an ciwo.
Eh. Sosai ma ai to ka kalli ko mage in ka saba da ita, ko kare ma in ka saba shi zai sa kama hannunka ka ga sosai ya riƙe, amma me ba zai huda ka ba, zai fasa ka ba, saboda baya amfani da wa'ancan.
Na cuta.
Eh, wa'ancan abin da saboda kai ya san ka. Ko wai yanzu zamani cewa za ga wanda suke wasa da zaku, za ka suna sa hannayensu a bakin su zaki ko damusa.
Kuma ba ƙarama ba.
Eh, amma ba sa musu rauni, saboda suna kama su ne da haƙora na me na ɗabi'a, ba na farautan ba. Shi wannan sai an tashi farauta iftira sai ake amfanin su. To wa ma la yu'kal lahmuhu, dabbar da ba a cin namanta, wa huwa tahirun fi hayati, amma dabbar tana da tsarki in tana da rai, mimma ya qawa alaihi az-zakat, amma wanda ya halatta shari'a ce za a iya yanka su. Shine wanda sai ya kawo wannan kamar zaki da damusa da makamantansu.
Wannan da kaɗin shi ne kaɗin.
Eh.
To shi wannan za a bambance shi da Ok, ashe wancan ba
Na zakka.
Me?
zai wancan harafin ba iri ɗaya ba ne. Na zakka.
Eh, ba iri ɗaya ba.
Wancan zayin ce.
Eh.
Wannan kuma zalim.
Iza zukiya, irin wannan dabbar da ba a cin namanta, idan aka yanka ta, kana Tehran, sai ta zama me?
Ta zama mai tsarki.
Duk da
Cikin dabbobi da akwai waɗanda shari'a ba ta yadda a yanka su wani.
Kaman kare, ainihin najas, su wannan yanka baya tsarkake su. Ainihin najas, kare da alade, su wannan yanka baya tsarkake su. In za ka je bakin Ka'aba ka yanka kare da bismillah, limamin maka ya yanka shi,
Ƙarshe ke.
ba wani abin shi da zai tsarkaka. Amma su yanzu wayannan dabbobin ba a cin naman su, amma aka yi musu yanka na shari'a, yanzu zai halatta ya amfani da me abin da ke jikin su, ba dan a ci ba fa.
Abin da ke jiki. Na'am.
Yankan su ba yana halatta cin naman su ba ne ba, amma yanzu gashin su, kashin su, fatar su, duka za a iya me za a yi tasarrufi da shi, tasarrufin tsarki.
Shi
Yanzu ba na jisa ba ne ba.
Ko a yi tufafi ko bel ko takalma, agogo da sauransu.
Ko tufafi ko makamantansu. To irin wannan dabbar iza zukiya kana zahira. Wala yusta'mal fi salat, amma ba za a yi amfani da shi me a sallah ba. Mai tsarki ne kawai, amma ba za a yi amfani shi a sallah ba.
Za a yi amfani da shi ta wata hanya kenan.
Eh, za a iya amfani da shi ko abinci ko abin sha ko tufafi ma za a iya zama mutu, amma na kwalliya.
Wani belt haka.
Eh.
Shi ne zan tambaya, to kamar belt da ake ana sanya ga kuma za a yi kuma a yi sallah.
Eh, za a yi, saboda su ba shaɗan abubuwan da aka ce mimma la tatimmu salatu bihi wahdahu, shi ba shaɗanta mishi me
Waje.
tsarki ba.
Na'am.
Ba lallai sai daga irin wancan dabbobin yau lahu ba. Kawai dai kai zama to ainihin najis,
Na'am.
irin su bel da makamantansu.
Kamar ko safa haka ko hula.
Eh, duk abin da shi shi kaɗai ba za a iya yin sallah da shi ba. Wa hal yuftaqiru istimalihi fi ghairiha? To shin wurin amfani da shi irin wannan amma ba a sallah ba, fi gairi salat.
Amfani da ita kamar fatar su ko?
Eh, fatar su ake ana ce.
Ta wannan yaftaƙir ɗin fa. Na malanta.
Idan ana so yanzu ba an ce fatar su ba za a amfani da wurin sallah ba, amma za a yi amfani da ta a wani abu wanda ba sallah ba. To idan za a iya sharaɗi shi ma sai an je ta. An gane? Shine wa hal yaftaqiru istimalihi fi ghairiha ila dibag. An gane? Shin akwai buƙatuwar sai an jeme ta in za a yi amfani da fatan ba a sallah ba? A sallah mun riga mun faɗi hukunci. La yusta'mal dahiran, amma la yusta'mal fi salat. To tunda dahir ne, in za a yi amfani da ta a abin da ba sallan ba fa, akwai buƙatar sai an yi dibaginta, sai an jeme ta? An gane sosai?
Na'am.
Ƙila wasu malaman suka ce na'am. Wakila wasu kuma suka ce la. Muhaqqiq ya ce wa huwa al-azhar ala karahiyatin. Magana farko ita ce tafi, magana ta biyu ita ce tafi ala karahiyatin.
Ta biyu.
Amma shi jemewa ɗin fa.
Hani na karhanci.
Bai jemewa ɗin.
Ba ka san jemiya ba? To ai Hausa ce ba. Yana ya kuke ce mata?
A su akwai wanda suke ce mata ina ga kila.
Sokoto ne garin ku ina?
Zaria.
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 To wallahi ba san da Zaria Hausa ake ta. Fata da ake in an yanka rago da sallah a shafa
Zai gani.
Yadda ake a gibewa ke na fahimci.
mishi. Aha.
Kai ɗan Ghana ya ga.
Amma dai ka ji kunya wallahi.
Ai kuma sai kuma Hausar taku kuma ce feɗewa za ku ce.
Eh, ake cewa.
Aka ce
A fedewa ai kamar
Eh, fedewa daban, jemewa daban ai.
fedewa daban.
A fiɗa.
fida shi kamar rago.
A shi fiɗa shi ne yana daga jikin dabbai a feɗe a cire.
Shi yawa shi ne fiɗa.
Ah.
Daga cikin dabbai a'a.
Shi kuma jemewa za a jiƙa ta ne sai a goge wannan sai a goge wannan gashin.
Kaga ƴan garin ku ma sun kare ni, ba ma sai na yi magana ba.
Idan an yi fiɗe an cire fatar, to shikenan.
Ba ana shanya ta ba?
Ya ana shanyawa.
A sa mata gishiri wani abu ta bushe.
Oh, na gane, na gane, na gane.
Shi ake cewa jemewa.
Wani bi sai a cire gashin ma.
Jima jima.
Ai shi yasa wanda ake wannan sha ce mai majima majima.
Ya zama da cewa fata ce kawai a riƙa amfani da
Majema, ahsantum.
Shehu kai.
san
Shehu ko ne ka shiga makaranta Hausa ne.
Ok, sana'a ce ma ai ce mai zaman kanta.
Eh mana zaka yi masu sana'ar jima.
Ana cewa jima.
Oh.
Ba shi ba ku da shi?
Akwai
Eh. Su ne suke su dukawa masu aikin fata da takalmi, su suke amfani da shi.
jima.
Yawa na.
A can suna cikin birni.
Fatocin da ake amfani da su a yi jaka, a yi takalma irin na da.
Kuma ba sai an je me ake yin mandiri ba. Wanda ake kiɗa.
Aha, ka san mandiri?
Ai
Na san
Anya ka san shi.
fata ce ake jeme.
Sai shi mana.
Ni ɗan Zariya ma sani ba na ko.
To shine wahali yuftaqir. Wannan yuftaqir ɗin ɗauke shi da ka ce wahali yuftaqir sai ka tafi ila dibag, sai da ka fi gane karatun. Wahali yaftaqiru ila dibag isti'malihi fi ghairiha, ay fi ghairi salat. Isti'malin wannan dabba, isti'malihi, fatan wannan dabbar da aka yi muzakka, wacce aka yanka, da muka ce ba za a yi amfani ta a sallah ba. To shin in za a yi amfani da ita ba a wurin sallah ba fa, akwai buƙatu sai an je mai ta? Shine matsalan gaba ɗaya. Wasu suka ce na'am, wasu suka ce a'a. A'an shi yafi ƙarfi a wajen muhaƙƙi, amma a'an sa me a'a ne na karhanci, ba a'a ba ne na haramci. Wato an kar a yi amma bina'an alal karahiyya, shine wa huwa al-azhar ala karahiyatin. Wadai?
Na.
Athaniya, muna lokaci ko?
Lokacin ya Kada mu kwana da daji.
Mu kwana nan? Ya bari mu wannan matsalar to sai mu kwana nan.
Na.
Asaniya, matsala ta biyu, as-suf wa sha'r wal wabar wal rish mimma yu'kal lahmu. Wannan da wasu duka gashi ne.
Sai kowane da nashi.
Eh. In ka ce su gashin rago, gashin tinkiya. In ka ce sha'ar, gashin akuya da makamantan irin jinsin su ɗan akuya. In ka ce wabar, gashin raƙumi. In ka ce rish, gashin tsuntsaye.
Na rashin shi kenan.
Na tsuntsaye. Amma kaga a Hausa mu duka me?
Gashi.
Mu kuma sai dai bil idafa a ce gashin tinkiya, gashin kaza.
Wabar Na rago ke na shanu.
Na raƙumi, raƙumi.
Na Wabar, eh.
Raƙumi ko?
Su da wasu irin.
Suf na tinkiya da ko rago. Sha'ar shine na akuya, ma'iz.
Akuya.
Wabar shine na raƙumi.
Wani akuya shat ake cewa, to ya aka yi ta?
Duka suna da yawa ne.
Na'am, rish aka
Na tsuntsu.
Shi sha'ar shi ne na
Akuya ko ɗan akuya.
Shi na mutum fa?
Ah?
Na mutum
Shi ma sha'ar ake ce mishi. Wadai? To wa'annan suf da sha'ar da wabar da rish ɗin mimma yi ukan lahamu, dukkansu amma na me? Na dabbobin da ake cin namansu. Ɗahirun, mai tsarki ne. Duk dabbar da ake cin nama, ya halitta a ci namanta a shirya, to gashinta mai tsarki ne. Sawa'un juzza min alhayyi aw muzakka aw mayyitin. Shin juzza an yanko shi ne min hayyin, daga dabbar sanda tana raye, aw muzakka, ko dabbar an yanka ta ne, aw mayyitin, ko mushenta ne. Wato rago da zai mutu gashin shi mai ɗahir ne.
Ko mushe ne.
Ko mushe ne, inda ya halatta a ci namansa, to gashinsa mai tsarki ne. In ko aka ce mushe ma gashinsa mai tsarki ne, min babil aula kuma wanda aka yanka, balantana kuma wanda yake yana raye aka yi juz ɗin shi, juz da aka yanke shi. Wa yajuzu salatu fi, kuma ya halatta a yi sallah da shi, wannan gashin da ya fita da aka yanko shi daga jikin dabbar da ya halatta a ci namanta. Samawati sai ya ce sawawun juzza, aljuzzu huwal qas, juz shine qas, abin da za a sa wani abu a yanko shi. Wal qalau huwal intiza'u wasal qalau kuma shine fusga, tsigewa ko da Hausa.
Cizgo kamar na gashin tsuntsu da ake cizgo.
Kaman gashin tsuntsaye shi ba kis ake mishi ba.
Ko ɗawisu da ake
Yawancin tsuntsaye duk ana menene?
Cizga.
Ana tsigewa ne, tsigewa, cizgewa.
Figewa.
Figa.
Eh, figa.
Kaza in an yanka ana fige.
Eh, eh, haka ne. Amma akwai bambanci tsakanin figewa da tsigewa.
Eh, akwai bambanci.
Yawwa.
Shi tsigewa ɗaya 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 kenan.
Figewa kamar da ƙarfi ake me cira shi ko figewa sai an sa ta a ruwan zafi.
Shi ko figewa kaza ko gashin.
Eh.
Yanzu kurin da hannu za a yi riƙa sharewa, kamar shi ake cewa figa mu a wajen mu.
Ko sun tsinkewa.
Tsinkiya ma da ƙarfi, kamar in zaka tsinko ganye, kaga ai da
Tsinkiya kuma ai
Tsinkiya kuma.
ƙarfi zaka tsinko shi daga cikin shi.
Ko ɗan ice.
To wayannan dukkan su Wa yajuzu salatu fihi, ya halatta ai sallah da shi.
Ana magana
Walau qala'a min al mayyit, amma da za a tsige shi, ku gane ba jiz ba, kar ka samu ishtibahi. Yanzu da za a tsigo gashin daga jikin matacce, kar ku manta mun ce dabban nan da ya halatta a ci namanta, ko rayayya ko muzakka ko mayit, in dai jiz akai, yankowa akai, muka ce me ɗahir wa yajuzu salat fihi. To amma idan gashin kalau akai, shi ka gana mutum Yawa, tsigo shi akai daga jikinta, ba yankowa akai ba.
Ƙarfi.
Yankowa za ka iya zuwa an yanko saman nema, kila wani juz'in shi yana jikin me dabbar, amma kala daga jikin fatar asali tushe za a ciro shi.
Cikin dabba.
To idan kala'i aka yi, tsigo shi aka yi amma daga jikin mayit, to yannan yana da hukunci. Walau qul aminal mayit, ya ce gasala minhu gusla minhu mawdu'ul ittisal. To yanzu duk wurin da wannan gashin ya taba sai an wanke. Gashin rago ya mutu amma tsigo shi aka yi daga jikinsa, to duk inda ya taba yana buƙatar me wannan mawdu' din sai an wanke shi. Gusla minhu ay min sha'aril maqalu min al-mayyit mawdu'ul ittisal, sai an wanke wannan mawdu'in da ya haɗu da shi. An gane wannan sosai?
Min sha'anin
La kaddarawa ne.
Oh.
Muqaddar. Wa kaza nafsul hukum sabiq, kullu ma la tahilluhu al-hayat min al-mayyit, duk abin da shi shi kadai bai da rai, kamar me?
Ƙaho.
Ƙaho, farce, duk haƙori, mimma la tahilluhu al-hayat, shi ma na mayyit, idza kana dahiran fi hali hayat, matuƙar dai dabbar sanda tana da rai mai tsarki ce, an gane? To shi ma nafsul hukum, in aka tsige shi ba ya aka yanko ba, in aka tsigo shi, to in ya taba waje za a wanke wannan bigiran, wannan mawdu'i din. Wa ma kana najisan fi hali hayati, to mun ji hukuncin wacce take in tana raye tana da tsarki, to idan kuma dabba suna tana raye mai najisa ce fa. Wa ma kana najisan fi hali hayatihi fa jami'u zalika minhu najis. To abin da ya kasance kamar alkhanzir da alade, sanda yana raye najasa ne, wato ainihin najis ne, fa jami'u zalika, wa'ina abubuwan duka daga muka lissafa, mimma la tahullu hayat din, minhu daga gare shi, najisun najasa ne.
Idan kamar jallal ce fa dabba, misali tana cin
Jallala ai ba ainihin najis ba ce ba, ita ta zama najis ce saboda me?
Arid.
Najisar ta arid ne, wannan najisar tana me? Tana gushewa. Muna zancen ita tana tsarkakuwa, amma ainihin najis baya ne ba wani abu da za a yi wa kare a ce ya tsarkaka.
Na. A ni abin da nake nufi, a lokacin da take jallal din ba tsarkake ba.
A lokacin na najisa ce, a lokacin najisa ce, da abin zai fita daga cikin ta hukuncin shi mutum najis ne, har sai ta fita daga me?
Na.
Halin najisa.
Sai an mata istibra'i.
Shi sa aka ce hatta fitsarinta najisa ne, bayan gidanta najisa ne, in ta zama to jallala. Yaushe take tsarkaka? Sai a mata istibra'i. Mai samati sai ya ce
Alal azhar. A can ƙasa.
wa ma kana najasan fi hali hayatihi, najasan fi hali hayati, an najas fi hali hayat, ya ce misl al kalb wal kinzir wal kafir, kaman kare da alade da kafiri. Fa jami'u zalika yani kullu ma la tahilluhu al hayat min najis al ayn fa huwa najisun aidan. Duk abin da yake la tahilluhu al hayat in dai daga najis al ayn ne, to shi ma hukuncin shi najisa ne. Alal azhar. Wala tasihhu salatu fi shay'in min zalika, sallah ba ta inganta da wani abu daga cikin su. Idza kana mimma la yu'kal lahmuhu, idan ba a cin naman su. Walau ukiza min muzakka, wannan hukunci shi daban. Wala tasihhu salatu fi shay'in min zalika, wani abu daga cikin wannan abubuwan da muka ambata baya inganta. Idza kana mimma la yu'kal lahmu, idan daga dabbar da ba a cin namanta ne.
To shi wannan sharaɗin ya haɗa duka wannan hukuncin duka da muka yi.
Eh.
Idza kana mimma la
Idan ba a cin naman shi, to wayannan abin da muka ambata ba sami ba in abin faɗa tun a farko. Mun ce su soup ma da yake menene
Ɗahir ne suna
muzakka, amma ba a cin naman shi, maka ci ba za a yi sallah da shi ba.
La yasluhu salat.
Mun karanta.
No.
A sallah ne masu tsarki ne, amma ba za a yi a sallah ne ba za a yi sallah da su ba. Wala tasihhu salatu fi shay'in min zalika idza kana mimma la yu'kal lahmuhu, inda daga dabbobin da ba a cin naman su ne. Walau ukiza min muzakka, zai ƙara maimaita, ko da an samo su ne daga yankakku, ba a cin naman ta amma an yanka ta, yankan ya tsarkake ta, amma wannan ba zai hana me ba zai halatta kuma a yi sallah da shi ba, sai dai a wani abu. Illa al-khazz al-khalis, sai khaz. Waye san khaz? Waye san dila?
Yani
Na san dila.
Kamar dila yake, a cikin ruwa yake.
Wai dabba ce.
Dabba ce.
Ina tsammanin tufafi ne.
Za
Ba dilan ba ne kenan.
Ha? Eh.
To me za a
Ya fi kama da dila ƙanƙarami. In ka yi browsing ɗin shi za ga hotonsa. In dai ka san dila za a gan shi kamar dila. Wasu suna ganin ma baya ruwa a tudu, baya rayuwa a tudu. Hukuncin su da kifi. Hukunci ne kasa yake ji. Yankansa shine a fito da shi in ya mutu a waje shikenan. So da Kamar kifi, me yankan kifi?
Kifi. In ya fito da rai.
In ya fito.
Waye ya ji an ce yan shi'a sun ce kifi ba za a ci ba sai an yanka.
Ya za a yi?
Shigo shigo su kenan. Ya ɗauka yayin da ake yanka rago shine wai ke yanzu ko mun da kun taɓa ganin in ban da mahaukata yan shi'a, kun taɓa ganin da aka yanka kifi?
Iya gane.
Eh, wai amma kifi ma sun ce ba za a ci ba, ya halatta sai an yanka. Bai san wani me ake nufi da yankan ba da aka ci, sai ɗauka yayin da ake danna rago.
Ya shi ne adamar tafsikin ibara.
Eh, haka ake aka tun da ya ji an ce kun yanka. Amma me ake nufi da yankan kifi? Ikhrajuhu min al-ma'i hayyan.
Hayya.
In dai ka fito da shi yana daga cikin ruwa da ransa, ba mata cika tsanko shi a cikin ruwan ba. Wato a waje ne bayan ya fito daga ruwan ya mutu, shine yankansa, wato ya mutu a hannunka. Shine me? Shine yankan kifi.
Shi ne wannan ko?
Eh, shine kamar dila yake da komai nashi.
Ta sashi
Amma ɗan ƙarami ne fa.
Kama da gida kawai wanda
Haiwan hazzal amurki.
Wannan cikin ruwa yake rayuwa ko?
Dabba ce mai kama da dila tana rayuwa a cikin
Da wasu aka yi nuna
Hmm?
Dabba ce mai kama da dila tana rayuwa a cikin ruwa.
ga nan haiwan hazzal amurki.
Shikenan.
Ɗan ƙarami.
Eh, ina jin kamar Said ya kawo ta, amma shi nan Said me ya ce ne?
Da wasu aka yi.
Arrabiu ya ce alkizul khalis, ya ce alkiz dabbatun zata arba, dabba ce mai kafa huɗu, ta ish filma, tana rayuwa da a cikin ruwa.
Dabbatu za ta arba'a.
Wata mutu khariju, tana mutuwa in ta fito wajen ruwan, kasamak, kamar kifi. Wa zakatu hayankanta ikrajuha min alma'i hayya, shine a fito daga cikin ruwan a raye. Wa hiya asgaru hajaman min alkalb, girman ta bai kai kare ba.
Shi ta'arifi.
Kusa da aka yi.
Walaha wabarun, tana kuma da gashi, gashinta ya fi kama da yushbihu wabrul ba'ir, ya fi kama da gashin raƙumi, gashinta kaman gashin raƙumi, gashin jikinta.
Wani da aka Eh, nan suno.
Amma ina tunanin sai kaman su a ɓangaren su ba su da dila ne, shi yasa ya misalta shi da dila da kare.
Ai musulce musulce ake.
Kaman ba su san dila ba. Da ya san dila, wannan tunanina ne, da ya san dila suna da dila sosai, to ba zai kwatanta ta da kare ba.
Eh,
Eh.
eh,
Sai dai da dila, amma tun da ba su da dila, to wace dabba ce kuma tafi kusa da ita da za a gane?
sai dai ko
Kare. Amma karen ma sai in yana kwikwiyo.
To, lalle.
To amma
Shi ma na ai kamar kwaikwayon kenan.
Ba mu kwaikwayon ta yi.
wani da shi bi da sunan da larabci
Shi ne sunan shi ayi alkhaz.
To nan nan
A nufi na wai da kamar da yaran kamar
Mu gan shi?
Nan cikin sinoma take.
Kamar da yaran sa.
a kamar da Hausa.
na yaran su suke.
Yanzu ya sunan shi da Hausa ya kai Malam Bahaushe, gaya mana sunan shi da Hausa.
Shi Amurka ne shi.
Da ai
A to ka gani, ta yi shi ma abubuwa da yawa ku da su. Mu wani abu na ga muku tun kwanakin farkon ganin ku riga binciko sunansu da Hausa. Ku riga
Ai wannan ya dai tsarki.
Eh, ahalin zikir za a nema. Wani suke yawo a kogi ko masana, wani aka tura mashi hoton shi, wani yanzu yana ganin hoton zai ce kaza ne,
Kaza ne, eh.
Maharba, duk maharbi kaza
kaza ake ce mishi.
Maharba masu fi.
kaza tambayansa.
Eh, musamman wanda suke yawo a farautar ruwa, tunda ya fi rayuwa a ruwa, za su san shi. So akwai buƙata, amma an ba san shi ba, to in ka je bayanin shi ga ɗalibai dai baka ɗauko hoton. Ko irin wannan bayanin da ake ce mai kaman kare.
Kwatance.
Amma shi wannan kamar ɗin su yanzu Maharba ɗin ko masu farauta su za su bai shi suna gida.
Ai wannan ta'arifin
Eh.
Ba ma su za su bashi ba, kana gwada musu ne ce ma kaza ne.
Ta mai da sunan su. Kuma ya yi da sunan shi asali. Insha Allah. Bukanin to sai okay, wa fil makshush minhu bi wabrin aranib was sa'alib. Fatar da tufafin da ya zamanto makshush, an haɗa shi da gashin zomo ko gashin dila, akan wannan shin yana da tsarki ko ba shi da tsarki, za a yi sallah da shi ko ba za a yi sallah da shi ba? Ruwayatan, akwai ruwayoyi guda biyu, wasu sun ce a yi, wasu sun ce ba za a yi ba. Muhaƙƙi ya ce asahu ma alman, amma hani ruwaya tafi inganci daga cikin ruwayoyi guda ita ce wacce ta hana, matuƙar tufafin an haɗa shi da gashin zomo ko gashin dila. Al'aranib jam'i ne na arnab, as-salib jam'i ne na sa'alab. An gane?
Kenan gashin raƙumi da gashin zomo duk ana ce masu wabar.
Gashin raƙumi kuma?
Gashin raƙumi kamar nan.
Eh, shine gashin raƙumi.
Ya ce wabar. Nan kuma shi ma ya ƙara cewa wabar al'aranib wasu alif.
Eh, kusan kamar su ai suna da kamanceceniya. Suna da kamanceceniya, wabar al'aranib was sa'alib. Sai mu tashi matsala ta uku. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Gobe na wurin sai da sayarwa ne.
Eh, nufi na goban nas karatu.
Mu'amalat.
Mu'amala.
In Allah ya sa ka zo kenan gobe.
A gobe zan.